Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A towar wa'innan abubuwan na dual staking da za a yi akan Kodao, wanda duniya ta ɗauka ta kaɗame ko ina da ko ina, abin ya zagaye mutane suna ta mamakin wannan irin sabon salo da Kodao suka zo da shi, kuma sabon ilimi. Eh, kowa da kowa ya ɗauka. Na ga influencer da dama da investor da masu haka har da masu irin box office, box mining office, mai kan mamallakin box mining office su wane ne. Na ga mutane da dama suna yabawa ku akan wannan ɓangaren aikin da suka ɗauko, wanda kuma nan da kwana ina tunanin 6 insha Allah za a aiwatar da shi, 19 ga wata ne in Allah yadda. Duk da cewa gobe akwai taro da za a gabatar a Bangkok na shi Kodao ɗin, inda ƙasashe takwas za su halatta. Kodao yana samun contributor a duniya. Ni ban taɓa ganin blockchain wanda yake tashi yake tasowa da ƙarfinsa da ƙarfinsa irin Kodao ba. Wallahi iya samun contributor sama da yadda mutane ba sa zata. Kar mu je da nisa, wai menene wannan? Akwai abubuwan da muke ta faɗa akan Kodao za a yi portion upgrade ɗin da za a gabatar nan da 19 ga wata. So a cikin abin da muke magana kawai shine dual staking. Mun manta da kuma liquid stake Bitcoin, wato LST Bitcoin kenan. Mun manta da wannan ɓangaren. Ku fahimci me ake nufi da LST, wato liquid stake Bitcoin. Shi kanshi me ake nufi da wannan kalmar? Abin da ake nufi da ita, Kodao 19 ga wata za su a tare za a yi wannan fashin upgrade ɗin tare da wannan LST ɗin da kuma dual staking. Shi dual staking mun riga mun yi magana a kansa, bara mu fara yi akan LST. Abin da ake nufi da LST, wato liquid stake Bitcoin, za ka zo kan Kodao blockchain, za su baka dama ka kulle Bitcoin ɗinka akan smart contract na wannan blockchain ɗin na ku. Za ka ɗau kwanaki. Shi wannan ba a magana wani custodian ne ko non custodial, a'a, dole sai ka kulle Bitcoin ɗinka akan blockchain na Kodao akan smart contract. Wato shi ake nufi da liquid stake Bitcoin. Idan ka kulle wannan Bitcoin ɗin naka, zai zama da cewa ka samar wa da Kodao wani liquidity. Kodao bana manta sun yi alkawarin mafi rinjayen liquidity na Bitcoin, wato potential za su yi unlocking. Suna magana cewa za su samu misali full unlocking Bitcoin, full potential wanda za a samu akan Kodao. Mafi tunda Bitcoin liquidity ba wani amfani da ake da shi har yanzu, ga kuɗi iya kuɗi a kansu amma ba sa iya sarrafuwa. So Kodao suka zo da wannan hanyoyin ta yadda sai sun ɗauko wannan maƙudan kuɗaɗen, wannan dala biliyoyi triliyoyin nan na kan Bitcoin, za su ɗauko su a burin su, target ɗinsu sai zama da cewa Kodao yana amfana da wannan kuɗin. Kuma gashi nan a cikin wannan kwanan nan za a fara. Wai menene shi wannan LST ɗin? Na gaya muku, za ka ɗauko Bitcoin ɗinka, za ka zo ka kulle shi akan smart contract na Bitcoin. Idan ka kulle shi, so kamar ka sa liquidity ne, ka kulle shi, za ka ɗau kwanaki, za su sa ma kwanakin da za ka ɗauka ko kuma ka zaɓa da kanka. Su kuma za su baka wani abu da ake ce mai LST. Ka kulle Bitcoin, su kuma sun baka LST BTC ratio 1 to ratio 1. Ƙimar Bitcoin ɗinka ɗaya, ƙimar wannan abin da aka baka ɗaya. Allah ya sa an fahimci abin da nake nufi. Ka kulle Bitcoin, su kuma za su baka wani abu da ake ce mai LST Bitcoin. Ƙimar ce ɗaya da Bitcoin shi. So amma wannan abin zai baka dama ka iya misali a under blockchain da Kodao, irin dApps irin su Colin, wannan decentralized app ɗin nan da aka yi na wanda a ƙarƙashin ko irin su Colin, irin su Gilip, irin su Shadow, irin su wannan, irin su Ice, irin su kai ga su nan fa da dama, sun fi ina guda 100 dApp da aka gina akan ku sun kwanta mun, irin su ko EX, ba OEX nake magana ba, ko EX, ko EX, irin su suna da yawa. So za su baka dama, shi wannan LST din zai baka dama ka je kai borrowing. Za ka iya amfani da wannan ka je kan ka tsallaka cikin wannan across barriers na wannan dApp din, ka je kai rancen wani token din akai ko wani abun, ko kuma a'a, ka je kai siyayya da wannan LST din, amma ba zai baka dama ka fitar da shi zuwa waje ba. Ka je kai trading ko ka ce za ka sayar da shi, ba zai yi ba, sai dai kai trading a tsakanin wa'innan dApp wanda aka gina a under blockchain ɗin ku. Kun ga kenan, kuma while kana samun lada. Kun fahimta? Wannan LST ɗin da kai staking, wannan Bitcoin ɗin da ka je kai kulle akan smart contract na Bitcoin kamar a matsayin liquidity, eh, liquid staking kenan, ka samu da ko liquidity misali, ka je ka kulle shi a matsayin liquidity. So su kuma Kodao za su baka LST a matsayin Bitcoin ɗinka misali, duk da ba shi ba ne, amma shine zai zama a matsayin shi da shi, kusan darajar sa ɗaya, farashin sa ɗaya da komai da komai. So amma kuma za su ringa baka lada ta Kodao. Kun fahimta? Riba biyu ce. Za a baka lada na Kodao, ruwa da za ka ringa samu na ko Again, sannan kuma wannan LST ɗin kana damar da haka zai ka tsallaka across various dApp wanda aka gina a ƙarƙashin Core, je kai siyayyar su, ka sayi token ko kuma kai borrowing, ka je kai lending, ka samu aro na wasu token ɗin, ka je ka jinginar da shi a baka token, a baka aro na wasu abubuwan. Na gama kamar irin su Colin da irin su Gilip Decentralized Exchange da irin su wannan OEX menene, suna da yawa dApp da aka gina akan Core, sun fi 100 a yanzu haka. So wannan ba ƙaramar samun ci gaba aka yi akan Core DAO ba. Shi dama dual staking mun san me manufarsa, za a ba wa mai Bitcoin miners dama ne su ƙara, misali in da suna staking ɗin iya Bitcoin ne, to su je su nemo Core DAO su staking biyu boss kenan. Za su haɗa da Bitcoin da Core su staking don samun wani yield da yawa, saboda za a shiga halving, za a ƙara yin halving na samun Core. Shine dalili in a shiga wannan halving ɗin, so Bitcoin miners zai zama cewa ba sa samun abin da suke samu akan Core ɗin. So amma wannan damar da aka buɗe musu ta pushing upgrade, za je su Core DAO su ƙara lodawa, to wannan Core DAO ɗin da suka siyo zai ƙara musu gudun banda suke samu. Shine kuma dual staking. Shi kuma sai kuma samar da liquidity, shi kuma mutum da ya ɗauko Bitcoin ɗinsa ne zai kulle akan smart contract na Bitcoin na Core DAO. Yawwa, shine wannan. Allah ya sa an fahimta. Ba na mantawa tsohon white paper ɗin Bitcoin wannan Core DAO sun taɓa yin wannan alƙawarin, suka ce za su dawo da kusan rabin wannan liquidity na Bitcoin zuwa kan Core blockchain insha Allah. Kuma gashi nan abubuwa suna ta faruwa a yanzu haka. Wannan pushing, wallahi inda kusa abin da ake gina akan Core DAO ko me yake tafiya a bayan ƙasa, ban san dai mai zan ce ba. Har kullum nakan duba akan ingancin project, me ake gina akan sa, ba wai faka faka kawai zai ba da kuɗi lokaci ɗaya ba. A'a, abin da ake samarwa akan wannan blockchain ɗin, wanda a yanzu haka duk wasu jan wuyoyi a duniyar cryptocurrency suna yaba wa Core DAO da irin wannan aikin da yake yi. Wallahi inda kusa wanda suke magana a kwana biyun nan akan Core, manyan mutane na gane kashe Bitcoin wanda suke magana akan Core, wannan aikin da ya ɗauko, da kun yi mamaki. Me yasa? Ai akwai wannan da ake yi, misali akwai blockchain da dama wanda su a matsayin sidechain ne na Bitcoin. Me yasa Core DAO a shekara 2 da izo idan ne su? Aikin ne ba ɗaya ba, technology ba ɗaya ba da aka zo da shi, kuɗi, ƙarfin kuɗi ba ɗaya ba, abu ne a zahiri. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Sannan a je a mallaki Core, insha Allah za a ga alkhairi in Allah da nan ba da jimawa ba.